Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa kyautar naira miliyan 200 ta karramawar ƙasa ga tawagar 'yan Najeriya da suka fafata a gasar wasannin Commonwealth da gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya da aka gudanar a bana. Shugaban ya bayyana haka ne a ranar Alhamis a Abuja a yayin da yake jawabi a wajen liyafar karrama 'yan wasan da fadar shugaban ƙasa ta shirya. Buhari ya ce gwamnatinsa ta himmatu wajen ba da kyauta mai kyau, ba ma dai ga 'yan ƙungiyar ta Najeriya da suka nuna ƙaimi ga nasara a cikin al'ummar ƙasar ta hanyar baje kolin basirarsu a wasannin ƙasa da ƙasa. Ministan matasa da ci gaban wasanni Sunday Dare ya bayyana cewa shekarar 2022 a matsayin shekarar da ta yi fice a tarihin wasannin Najeriya wacce ba za a taɓa manta da ita ba. Dare ya ce a fagen guje-guje da tsalle-tsalle, Amusan a cikin watanni 4 ta lashe lambar zinariya ta farko ga Najeriya a gasar ta duniya kuma da aka yi a Eugene da ke yankin Oregon na Amurka. 'Yar wasan ta kafa tarihi a gasar da Turawa suka mamaye. To anan ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya baiwa wasu 'yan ƙasashen waje su 286 takardar shaidar zama 'yan Najeriya. Shugaban ya buƙace su da su kasance 'yan ƙasa na gari. A yayin da yake miƙa musu takardar ko takardun, ya ce ku sadaukar da kawunanku ga Najeriya a lokacin da kuke nuna soyayyarku da biyayyarku ga Najeriya. A yanzu ita ma za ta saka muku. Shugaban ya yi bayanin cewa daga cikin mutum 286 da aka baiwa takardun shaidar zama 'yan ƙasar, 208 daga cikinsu sun karɓi takardar da ke nuna cewa ɗaya daga cikin iyayensu ne ɗan ƙasar nan ne yasa suka zama 'yan Najeriya, a yayin da 78 kuma aka yi musu rijistar zama 'yan ƙasa. Shugaba Buhari ya buƙace su da su riƙa bayar da gudunmawa mai kyau ta yadda za a samu ci gaba a ƙasar nan. Ya ce a matsayinsu na 'yan ƙasa dole ne su kiyaye dokokin ƙasar nan. Yanzu kuma sai fagen siyasa, inda babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ta kafa kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa, inda ta naɗa gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal a matsayin babban daraktan yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar. A wani saƙo da jam'iyyar ta wallafa a shafinta na Twitter, ta ce kwamitin wanda gwamnan jihar Akwa Ibom Udom Emmanuel ke shugabanta ya ƙunshi wasu gwamnonin da suka hada da gwamnan Rivers Nyesom Wike, wanda ke ta kiraye-kirayen shugaban jam'iyyar na ƙasa ya sauka daga kan mukaminsa. Jam'iyyar dai ta fada cikin rikicin cikin gida tun bayan da zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar, wato tun bayan zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar, zaɓen da ya baiwa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar nasara, matakin da bai yi wa gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike daɗi ba. A makon da ya gabata ne da ya Tambuwal, wanda ke shugabantar ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar, da shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar Sanata Walid Jibrin suka ajiye mukamansu, matakin da suka ce sun ɗauka ne domin samun maslaha a cikin jam'iyyar. A nan kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour Party, Mr. Peter Obi, ya ziyarci tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya ce ya ziyarci tsohon shugaban ƙasar ne domin tattauna batutuwan da suka shafi cigaban ƙasa. A shekarar 2015 ne dai Goodluck Jonathan ya sha kayi a zaɓen shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP. To nan kuma tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ne ya yi wata ganawar sirri da Janar Babangida da Janar Abdulsalam a birnin Minna, jihar Niger. Ganawar dai na zuwa ne a daidai lokacin da babban zaɓen shekarar 2023 ke ƙara karatowa. Ko da yake da yi tsoffin shugabannin Janar Babangida da Janar Abdulsalam ba su ce wa manema labarai komai ba akan wannan ganawar. Sai dai Dr. Jonathan ya ce ya zo Minna ne domin gaisuwa ga waɗannan tsaffin shugabanni, amma dai ya yi amfani da wannan dama ce wajen yin kira ga 'yan Najeriya da su zaɓi shugaban da Najeriya ce a gabansa. Ya kuma ƙara da cewa dukkaninmu muna yi wa ƙasarmu fatan alheri, ga matasanmu kuma zaɓe na zuwa. Ya zama wajibi mu zaɓi wanda zai mana shugabanci na gari, mutumin da Najeriya ce a gabansa ba wai biyan bukatunsa ba. Yanzu haka dai gidajen waɗannan tsaffin shugabanni da ke saman tsauni a birnin Minna na ci gaba da samun manyan baƙin 'yan siyasa.
Al'amarin da masu sharhi ke alakanta da babban zaɓen ƙasar nan na shekarar baɗi. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda gwamnatin tarayya ta ce ta kama Tukur Mamu mai shiga tsakanin nan a ƙoƙarin sakin fasinjojin jirgin ƙasan da aka sace. Ko kuma ta ce kama Tukur Mamu wanda ke shiga tsakani a ƙoƙarin sakin fasinjojin jirgin ƙasa da aka sace ba zai kawo cikas ga yunkurin da gwamnatin ƙasar nan ke yi na kuɓutar da sauran fasinjojin da suka rage a hannun 'yan bindigar ba. Ministan kula da harkokin 'yan sanda Muhammad Maigari Dingyadi shine ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala taron majalisar tsaro ta ƙasa da aka yi a Abuja a ranar Alhamis. A cewarsa, ina ganin masu maganar sun san Mamu ne kawai, ba su san sauran masu sulhu ba a tsakanin hukumomi da 'yan fashin. Akwai mutane da dama da ke sanya baki kuma maganganunsu na amfani, a cewar ministan tsaron kuma ministan harkokin 'yan sanda a hirarsa da BBC bayan kammala taron. Ya kara da cewa akwai 'yan uwan mutanen da hukumomin tsaro da ke shiga tsakani a al'amarin. Kama Mamu ba zai kawo ƙarshen sulhun ba. Jami'an 'yan sandan ƙasa da ƙasa na Interpol ne suka kama Tukur Mamu a ranar 7 ga watan Satumba a ƙasar Masar, sa'annan kuma aka dawo da shi gida Najeriya bisa umarnin gwamnatin tarayya, inda aka miƙa shi hannun jami'an 'yan sandan farin kaya na DSS. Gwamna Nasiru El-Rufa'i na jihar Kaduna ya ce shawarar da suka daɗe suna baiwa gwamnatin tarayya ta kutsawa cikin daji domin kashe 'yan bindiga, wacce sai yanzu gwamnatin ta fara aiki da ita. Yanzu cikin takaitaccen lokaci matsalar tsaro ta fara yin sauƙi. El-Rufa'i, wanda ke jawabi ga ƙungiyar 'yan kasuwa a ranar Alhamis a gidan gwamnatin jihar Kaduna, ya ce in dai jami'an tsaro za su ci gaba da shiga cikin daji domin farauto 'yan bindiga, to kwanan nan za a kawo ƙarshen matsalar tsaro. A cewar El-Rufa'i, tunda mutuwa dole ce, to idan jami'an tsaro sun shiga daji duk wanda suka samu kawai su kashe, ko da kuwa shi ne a hannun 'yan bindigar. Ya ƙara da cewar yanzu hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari da Kaduna zuwa Abuja da kuma wasu yankunan jihar Kaduna dukkan sukan sami sauƙin matsalolin tsaro saboda mutane za su iya ci gaba da harkokinsu na yau da kullum. Yanzu dai jami'an tsaro sun fatattaki 'yan bindigar daji har da na wasu yankunan jihar Kaduna, kuma masana akan harkokin tsaro irin su Manjo Yahaya Shinku mai ritaya sun ce aikin jami'an tsaron abin ayaba ne duk da yana da alaƙa da gangarowar zaɓe. Mazauna ƙauyen Bakiyawa a cikin yankin Ɓatagarawa na jihar Katsina da ke shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan sun ce suna cikin fargaba da rashin tabbas bayan da 'yan fashin daji suka kai musu hari a ranar Alhamis, al'amarin da ya sanadin mutuwar mutum guda tare da sace wasu fiye da 50. 'Yan sanda sun ce sun aika da ƙarin jami'an tsaro yankin domin kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su. Wani shaida daga garin na Bakiyawa ya ce maharan sun je garin ne akan babura inda suka aikata wannan aika-aika. Ya ce maharan sun yi ta barin wuta a iska inda suka riƙa bi gida-gida suna ɗaukar mutane. Shi kuwa wani mutum a garin ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa 'yan bindigar sun yi ƙoƙarin shiga gidansa amma ba su yi nasara ba, inda ya ƙara da cewa suna ɗauke da miyagun makamai da 'yan sa kai ke ba za su iya tunkarar su ba. Ƙoƙarin rundunar 'yan sandan jihar Katsina ko kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa ya tabbatar da kai wannan hari a ƙauyen na Bakiyawa da ke ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, inda ya ce sun yi arangama da 'yan fashin dajin sosai. Yankin arewa maso yammacin ƙasar nan dai na ci gaba da fama da hare-haren 'yan fashin daji duk kuwa da matakan murƙushe su da hukumomi ke cewa suna ɗauka, al'amarin da ya jefa ɗimbin jama'a a cikin halin ƙaƙani-kayi. A yayin da jami'an tsaron ƙasar nan ke ci gaba da kai munanan hare-hare ta sama da ƙasa, suna samun galaba a kan 'yan bindiga da kuma mayaƙan Boko Haram. Rahotanni daga jihar Zamfara na nuni da cewa wasu al'ummomin yankin sun gabatar da naira miliyan 19 da kuma kwale-kwale ga 'yan bindigar da ke iko da ƙananan hukumomin Anka da Bukkuyum. Bayanan da ke fitowa daga yankin sun ce mutanen ƙauyukan biyu sun yi gidauniya ne a tsakaninsu domin tara waɗannan maƙudan kuɗaɗe Domin baiwa 'yan ta'adda a matsayin kuɗin da za su kare su daga hare-hare. Wani ɗan jarida da ya fito daga yankin ya shaidawa jaridar Premium Times cewa 'yan ta'adda ne suka gindaya sharaɗi akan mazauna waɗannan wurare kafin a fara aikin daminar bana domin ba su damar yin aikin gona. Ɗan jaridar ya ce mazauna yankin ba su da wani abin yi da ya wuce su biya waɗannan maƙudan kuɗaɗe domin tsira da rayukansu da kuma ba su damar yin noma gonakinsu domin samun abinci. Ambaliyar ruwa ta janyo hasarar gidaje sama da 200 a Makurdi, babban birnin jihar Benue da ke arewa ta tsakiyar ƙasar nan. Jaridar The Punch ta ruwaito babban sakataren hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Sema, Dr. Emmanuel Shio, yana bayyana hakan a yayin raba kayan tallafi ga waɗanda lamarin ya raba da muhallinsu a birnin Makurdi. Mr. Shio ya ce wannan shine bala'in ambaliya mafi muni da jihar ta taɓa fuskanta. Ya kuma yi kira da gwamnatin tarayya da ta taimaka wa jihar akan wannan hali da ta tsinci kanta a ciki. To yanzu kuma a nan shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa Najeriya ta kulla yarjejeniyar shimfiɗa bututun iskar gas tsakaninta da ƙasar Morocco. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda masana tattalin arziki a Najeriya ke fargabar cewa za a iya samun karuwar waɗanda ke fadawa cikin ƙangin talauci matuƙar aka ci gaba da samun hauhawar farashin kayayyakin masarufi kamar yadda yake faruwa a yau. Hakan na zuwa ne bayan da hukumar ƙididdigar ƙasar nan NBS ta ce an samu ƙarin hauhawar farashin kayan abinci da fiye da kaso 20 cikin 100 a cikin watan Agustan da ya gabata. Hukumar ta ce wannan ne hauhawar farashi mafi girma da aka gani a Najeriya a cikin shekaru 17 da suka wuce. Masana irin su Dr. Shamsuddin Muhammad na Jami'ar Bayero da ke Kano sun shaida a BBC cewa wasu daga cikin tsare-tsaren da gwamnati ta bijiro da su na taka rawa wajen ƙara hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar nan. Ya ba da misali da matakin gwamnati na matse bakin aljihu a ɓangaren hada-hadar kuɗaɗe da babban bankin ƙasa ya ƙara kuɗin ruwa har sau biyu a jere, an kuma ƙara a watan Yuni da watan Yuli. Ƙasashen Morocco da Najeriya sun rattaba hannu akan yarjejeniyar da za ta bayar da damar shimfiɗa bututun iskar gas daga Najeriya zuwa Morocco. Aikin na tsawon kilomita 7,000 zai haɗe da bututun arewacin Afirka da ke tura gas zuwa ƙasashen Turai wanda ke arewacin Morocco. Shugaban kamfanin mai na Najeriya, Malam Mele Kyari, ya shaidawa mahalarta taron sanya hannun wanda aka yi a birnin Rabat na ƙasar Morocco cewa aikin zai inganta walwalar jama'a tare da magance matsalar hamada da ake fuskanta a wasu yankuna na yammacin Afirka. A watan da ya gabata ne ƙasar Algeria ta daina amfani da bututun da ke bi ta Morocco zuwa Spaniya, abin da ya janyo wa Morocco koma baya ta fuskar man gas da kuɗin fito da ƙasar ke karɓa. A sanarwar da kamfanin na NNPC ya fitar ta ce aikin zai samar wa ƙasashen yammacin Afirka kuɗaɗen shiga ta hanyar karɓar kuɗin fito na gas ɗin da ke bi ta cikin ƙasashensu. Kawo yanzu dai ba a san yaushe aikin zai kammala ba, wanda ake sa ran fitar da gas mai tarin yawa a kowace rana. Daga fannin labaran ƙetare kuma, gwamnatin mulkin sojin ƙasar Mali ta soke batun neman taimakon ECOWAS domin sakin sojojin ƙasar 49 da aka kama a Mali tun a cikin watan Yuli.
A wata kakkausar suka da Mali ɗin ta yi, ta ce batun sojojin abu ne da ta yi a cikin doka, kuma batu ne da ya shafi ƙasashe biyu, don haka ne ta gargaɗi ECOWAS da cewa kada ta tsoma bakinta. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin Mali ba za ta lamunci ɓata suna da tursasawa ba. Matakin da yana zuwa ne kwana guda bayan da Majalisar Tsaron Ivory Coast ta yanke shawarar kai batun gaban ƙungiyar ECOWAS saboda ta shiga tsakani ta hanyar shirya zaman tattaunawa a tsakanin shugabannin ƙasashen biyu. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya IAEA ta buƙaci dakarun Rasha da su fice daga tashar nukiliya ta Zaporizhzhia da ke ƙasar Ukraine. Hukumar ta buƙaci hakan ne a yayin wani taron shugabannin gudanarwa da ta yi, inda ta kwatanta hare-haren da Rasha ke kaiwa tashar a matsayin abin da ba za a lamunta ba. Ana kuma nuna damuwar cewa za a iya samun haɗari a tashar nukiliya saboda lugudan wutar da dakarun Rasha ke yi babu ƙaƙƙautawa, duk kuwa da cewa Rashan tana ɗora alhakin faruwar hakan akan Ukraine. Olena Pareniuk, wata mai bincike akan makamashin nukiliya a wata jami'ar ƙasar Ukraine, ta ce hakika Ukraine na son a kaucewa barazana ta haɗarin nukiliya a ƙasarta, da son kare tashar nukiliya ta Zaporizhzhia, da kuma fatan dakarun Rasha za su fice daga tashar. An rufe tashar nukiliyar ne a yanzu saboda lalata turakan da ke bata hasken lantarki. Daga fagen wasanni kuma, fitaccen dan wasan ƙwallon tennis ɗin nan ɗan ƙasar Switzerland Roger Federer ya sanar da shirinsa na yin ritaya daga wasan a ƙarshen wannan wata. Dan wasan da ya lashe gasar Grand Slam har sau 20 a tarihi bai buga wasa ba tun a gasar Wimbledon da aka yi a shekarar 2021 bayan aikin da aka yi masa a gwiwarsa karo na uku a tarihi. Ya ce buga wasanni sama da 1,500 a cikin tsawon shekaru 24, don haka jiki ya nuna gazawa, dole ne na haƙura da buga gasa. Ya ƙara da cewa ga wasan tennis, ina son wannan wasa kuma ba zan taɓa barinsa ba. Sama da shekaru 3 Federer na fama da ciwon gwiwa, wanda hakan ya sa ya buga gasar Grand Slam uku kacal a cikin 11 da aka yi tun farkon shekarar 2020. Bai buga wani wasan a zo a gani ba tun wasan da ya yi rashin nasara a hannun Hubert Hurkacz a wasan kusa da na ƙarshe a gasar Wimbledon a bara. Daga fagen ƙwallon ƙafa kuma, Liverpool ce a kan gaba a rige-rigen da take yi da Manchester United wajen neman ɗan wasan Borussia Dortmund kuma ɗan wasan tsakiya na Ingila Jude Bellingham mai shekaru 19, in ji jaridar Telegraph. Sai dai Liverpool na tunanin zawarcin ɗan wasan Wolves kuma ɗan wasan tsakiya na Portugal Matheus Nunes mai shekaru 24 domin maye gurbin Bellingham, in ji jaridar Mirror. Dan wasan gefe na Chelsea Hakim Ziyech mai shekaru 29 na son barin Stamford Bridge a wannan bazarar, a yayin da tsohon kulob ɗinsa Ajax da AC Milan ke son ɗan wasan na ƙasar Morocco ya taka musu leda, in ji jaridar Football London. Chelsea ta nemi a cefanar mata da ɗan wasan gaba na AC Milan da Portugal Rafael Leao mai shekaru 23 a cikin kasuwar bazara, a cewar daraktan club ɗin Paolo Maldini, in ji jaridar 442. Ita kuwa Newcastle tana zawarcin ɗan wasan Shakhtar Donetsk kuma ɗan wasan gefe na Ukraine Mykhailo Mudryk mai shekaru 21, wanda kuma aka alakanta shi da Arsenal da Brentford, in ji jaridar Football Insider. Shakhtar Donetsk ta tabbatar da kin amincewa da tayin Euro miliyan 30 daga Everton a kan Lan Mudryk, in ji jaridar 90 Minutes, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.